Wajen ki muka zo.
Lafiya dai ko?
Kuma sannan wajen ɗanki.
Habu, wallahi yau wajen sati guda kenan ni ban ga Habu ba.
Sati?
Lafiya dai ko?
Amma dai kin san halin da ya jefa mutanen ƙauyen nan a ciki ko?
Na sani. Na sani ƙwarai da gaske na sani.
Amma wani mataki ka ɗauka?
To, dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri. Na yi nema iya daidai gwargwado na, abin ya ci tara. Dan Allah ku yi haƙuri.
To mama, idan ya fi ƙarfin ki, bai fi ƙarfin hukuma ba. Dan yanzu haka mai gari ne ya turo mu ya ce mu zo mu tafi da shi, za a hukunta shi.
Me gari?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru kuma?
Magana ta ƙarshe, mama.
Na'am.
In Habu ya dawo da hannunki ki kama shi ki kai wa mai gari.
In Allah yadda.
Duk hukuncin da za a yanke mai za ki gani.
Insha Allah in dai ya zo hannuna da shi riƙe shi zan yi in kawo mai gari.
In ma ba ki kai shi ba, mu za mu kai shi.
Dan Allah kar ku dawo. Wallahi zan kawo shi da kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan.
Inna lillahi, to na gode. To na gode. Insha Allah zan kawo shi. Kai jama'a, wannan yaro wani irin hali yake so ya jefa ni a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai Habu. Dama kana cikin gidan nan?
Haba umma, ina cikin mana aikin sani, ba ƙaramin yaro ba ne. Tunda na ji an ce mai gari yana nema na, na san da matsala, kin ga ba yadda za in yadda mu haɗu.
Kai Habu, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ba mutanen gari ba, har mai gari ma ce ina neman ka, Habu?
Umma, duk wanda yake da hannu a wannan taron da aka yi, Allah sai ya ji a jikin shi.
Na'am. Kai Habu, ka bari, na ce maka bana so. Ka bari fa. Ta.
To shikenan umma, amma
Amma in dai ni na haife ka, na ce maka bana so, ka bari.
Shikenan. Na bari. Amma umma, na ga cikin ɗakin ba wani abin taɓa ne.
To in ka zauna ba, a ina aka ganka? Waye zai je ya siyo? Kai ne mai siyo, ba a ganka ba kuma. Ta ina za a girka abinci?
Haka ne.